قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin wasu daga cikin ayoyin da bayanin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen su ta ɓangaren tajwidi da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Malam Samir Yaqub, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak bi tawassut al-madd al-badal. Sai malami na biyu, Malam Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga Malam Samir Yaqub da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak bi tawassut al-madd al-badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak bi tawassut al-madd al-badal, wadda muka saurara daga bakin Malam Samir Yaqub. Za mu saurari karatun Alkur'ani da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Malam Abdulrahman Ahmad Thalith. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Malam Abdulrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihat. Malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyin wato guda biyu ɗin nan suna komawa ga sakamako, suna bayanin sakamakon muminai ne waɗanda suke aikata ayyuka masu kyau a nan duniya. Shine Allah yake cewa ga sakamakonsu, innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan annabawa, tunda kafirce ma wani annabi kamar kafirce ma sauran annabawa ne gabaki ɗaya. Da wannan ne malamai suke tabbatar da kafircin waɗanda suke cewa su sun yi imani da Annabi Isa amma ba su yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ayoyi suka zo da dama akan haka. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tarna lil kafirina adhaban muhina. Aka tabbatar musu da kafircin su. Amma walladhina amanu billahi wa rusuli wa lam yufarriqu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. To shine waɗanda suka yi imani da Allah da annabi wato da sauran annabawa, amilu salihat, sannan suka aikata ayyuka masu kyawu, lahum jannatun na'im, za a tabbatar masu da wato gidan aljanna wadda take cike da ni'imomi a cikinta. Wato sakamakonsu suna mutuwa shine direct gidan aljanna insha Allahu ta'ala. Allah ya sanya mu cikin su, wanda bayan sun shiga za su samu ni'imomi kala-kala a cikin aljanna kamar yadda ayoyi suka yi bayani. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, wato a cikin aljanna ɗin. Wa'adallahi haqqa, wato alkawari ne na Allah da gaske, wannan ya yi shi, duk wanda ya haka ɗin to sakamakonsa aljanna. Kuma kowa ya san la yukhlifu Allahu al-mi'ad, wato Allah baya saba alkawari. Shi yasa wa'adallahi haqqa, yani wa'adahu wa'dan haqqan wa hakaza haqqahu haqqa, shine taqdirin. Wa huwa al-azizul Hakim, sannan kuma shine mabuwayi sannan Hakim, wanda yake mai cike da hikimomi cikin al'amuransa da maganganunsa da ayyukansa da komai nasa, wato akwai hikimomi a ciki. Daga khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha, kamar yadda majmu'un malamai da su Mubarak Fori da suka yi tahdhibin wasu tafsirai ire-iren su tafsir na Ibn Kathir da suka tace shi suka fidda wato kowaɗanne ayoyi abubuwan da suke kunsa a ciki, suka ce wannan kuma khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha, wannan ayan da ayan da take bi mata suna nuna wahdaniyatullahi azza wa jalla, wato kaɗaitan Allah a wajen halittunsa. An gane ko tauhidin rububiyya kenan, wanda kowa ya sani imani mutum baya cika har sai ya yi imani da Allah da tauhidin nan kashe-kashen su gabaki ɗaya, tauhidul uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat, sannan imanin mutum wato zai kasance cikakke. Amma ko da ya yadda da rububiyya amma bai yadda da uluhiyya ba, wannan kaga wato ba za a itibarin sa musulmi ba, tunda ai daga cikin kafirai dama da dama sun ba mu da matsala da su a tauhidul rububiyya, inda muke da matsala da su shine tauhidul uluhiyya. A khalaqa samawati bighairi amadin tarawna, Allah ya halicci sammai gabaki ɗayan su bighairi amadin, ba tare da wato wasu ginshiƙai ba ko filas ko wasu sanduna ko itatuwa wanda aka sanya ma sama wadda take tokar sama yadda ba za ta faɗo ba. Ka ko wannan kawai idan mutum ya kalla abu ne wanda ya cancanta ya ƙara masa imani.
Yanzu wannan ginin ko nan inda muke ciki, dole za a ga akwai mai wasu filas haka da katangu da suke mai wato kiyaye wannan rufin sama. Amma sama ka duba iya ganinka, babu wani sanda ko wata fila ko wata ginshiki wanda ta kare ta yadda ba za ta faɗo ba. To shine bi gaira amadin, babu wani ginshiki ko filas, tarawunaha, balle ma ku ganta ko wanda kuke gani. Wa alqa fil ardi rawasiya, sannan kuma Allah subhanahu wataala bayan ya halitta sama da ƙasa, ya zo ƙasan bayan ya halicce ta, sannan ya sanya rawasiya, su ne duwatsu. Saboda me? An tami da bikum li Allah tattariba bikum, domin kada ta raurawa, ta yi motsi. Ina fata an gane. To saboda haka malamai har suka yi saɓani cewa da sama da ƙasa wanne ne aka fara halitta, wanda mun yi cikakken bayani akan wannan mas'ala a tafsir abin nan darasin da muka yi na suratul nazi'at. An gane, da maganganun malamai su Ibnu Jarir at-Tabari da su Imam al-Qurtubi da su al-Amin shanqiti mai Adwa'ul Bayan. Duka mun kawo zantuttuka da kuma zance wanda yake rajihi a wancan darasin, za a iya koma ma darasin. An gane ko? Wa batha fiya, sannan ya sanya a cikin min kulli dabbatin, dukkan wani nau'i na halitta, shine dabba a nan. Wato Allah subhanahu wataala bayan ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, sai ya zo ya shimfiɗa ma ƙasa halittu kala-kala na mutane, na aljannu, duwatsu, itatuwa, dabbobi, komai ya shiga cikin dabba, kamar yadda al'imamu Sha'abi rahmatullahi ta'ala alaihi ya tabbatar. Ya ce dabba a nan komai ya shiga ciki. An gane ko? Anzalna minas sama'i, sannan muka saukar daga sama ma'an, ruwa wanda yake yana bulbulowa, yana saukowa kai daga sama. An gane ko? Za ga girgije ya haɗu, sai ruwa ya dinga kwarara, ya dinga mulmulowa daga ina? Daga sama. Fa ambatna fiha, sai muka fitar daga ita, wato wannan ƙasan, min kulli zaujin karim. Zauj a nan abin da ake nufi sinf, wato muka fidda halittu kala-kala, kowane kuma da nau'i guda biyu. Kaga a jinsin mutane akwai namiji, akwai mace. A dabbobi akwai na namiji, akwai mace. Haka tsirrai suna barbara su ma. Haka aljannu su ma akwai maza, akwai mata. An gane ko? Kamar yadda mu ma mutane, haka aljannu. Kamar yadda mu ma akwai salihai, su ma akwai salihai. Kamar yadda mu ma akwai kafirai, su ma akwai kafirai. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik. Har Imamu Sha'abi daga cikin kissan da yake ruwaitowa, wata ran wani ya haɗu da aljani haka, sai yake tambayan sa, wai ku a cikin ku akwai salihai? Ya ce ƙwarai ka akwai salihai, akwai ka. A cikin ku akwai maza da mata? Ya ce ƙwarai ka. Amma akwai ahlus suna? Ce ƙwarai, har ɗan izala. An gane ko? Wato akwai ahlus suna zo ba aljani ya ce masa akwai ahlus suna, har yan ɗarika akwai. An gane? To saboda haka dukan yanda muke rayuwa, su ma haka suke rayuwa. To saboda haka wannan shine Allah yake cewa min kulli zawjin, wato kowane halitta za ga akwai wato namijinsa da macensa, mai kyawu, karimin kuma mai karamci. A to shi yasa malamai suka ce ta yaya za a yi a ce ƙasa tana fidda abu mai karamci, tana karamci, tunda ita ai ba halitta ba ne? Idan Laraba suka ce maka rajulun karimun ko rajulun fadil, wato mutum mai yawan girma mutane, mai yawan kyauta. Idan za ka zo wurinsa, inda yana mai surul hal, za ga irin miliyan 1, miliyan 2 zai baka kyautanta inda za ka yi mai ziyara. Sai ka sun ce kai, hada rajulun karimun, rajulun fadil. To ya za a ce ƙasa ita ba wadda take wato ba rai gare ta ba, sai take ita ma karim ce, mai kyauta ce? Sai malamai suka ce to ai yanzu abin da ake nufi, ƙasa ita ma tana kyauta. Yanzu manoma, in za ka ɗau misali ƙwayan masara ɗaya ka shuka ta, yadda suke shuka, in aka shuka ƙwayar masara guda ɗaya, in ta yi girma ta taso, ƙwara guda ɗayan nan za ta ba da ƙwarurruka aƙalla za su fi 100 a ƙwallo guda ɗaya. Ta ma fi kyauta kenan. Ka shuka ɗaya amma ka samu guda 100 kenan. To ka ta zama karim kenan, ta zama ita ma ƙasa tana kyauta kenan. Haka dawa, haka su gyaɗa da sauransu. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira ta karim ita ma. Hadha khalqullah, wato wannan halitta ne na Allah. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Hadha khalqullah, wato a wancan min kulli zawjin karim ɗin nan daga fa ambatna fiha. Imamu Sha'abi ya ce daga cikin abubuwan da ƙasa ta fidda har mutane, waɗannan jinsin mutane, wato duka inda aka koma, tunda asalin ɗan adam an halicce shi daga menene? Daga turbaya.
Kamar yadda ayoyi suka yi bayani, kaga turbayan da ita ƙasan kenan, kaga ita ta fidda mai kenan, ta fidda har mutum kenan. To hadha khalqullah, dukkan abin da ke cikin doron duniya wato halitta Allah subhanahu wa ta'ala ne. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni, sai ku nuna mana su kuma me suka halitta, wato koma bayan halittar Allah. Gumakan da kuke bauta masu ko waɗanda kuke tare da su kuna ganin su ne allolan ku, wani halitta su suka yi irin na Allah? Bal zalimuna fi dalalin mubin, lalle azzalimai suna cikin bata wadda take bayyananna kuma mai girma. Da Allah subhanahu wataala ke cewa innal ladina amanu, kun ga wannan maddul badal ne wanda mun yi bayani cewa Warshi yana da fuskoki guda uku: yana da qasrul badal, yana da tawassutul badal, sannan yana da tulul badal. Wanda mu muna karatu a wannan shiri namu da tawassutul badal ne, wanda idan mutum ya ɗau tawassutul badal a ka'idodi na riwaya ta Warshu, da inda aka samu zawatul ya, wato kalmomi da suka tuƙe da ya'un, asalinsu 'yan ya'un ne, kamar walla mustakbiran da alqa fil ard. Kaga alqa, ta ya za a yi ka gane asalin kalima? Shine kai idafanta zuwa gare ka, alqaitu misali, an gane ko? Idan kuma suna ne, kai tathniya ɗinsa. Shi yasa al-Imam Shatibi a can babal fatih wal imala bainal lafazain yake cewa wa tathniyatu al-asma'i takshifuha wa in radatta ilayka al-fi'la sadafta man hala. An gane? Idan fi'ili ne sai ka ce alqaitu, da na ce alqai kaga ya'un ta bayyana, sai kasance wannan fi'ilin wato asalin sa ya'un ne. In suna ne kuma kamar huda, sai ka ce hudayani, hada huda, hudayan, an gane ko? To kaga ya'un ta me ta bayyana, to sai a ce wannan ita ce zawatul ya. To a ka'ida ta riwaya ta Warshu, idan mutum yana karatu da tawassutul badal, duk inda zawatul ya ya zo sai ya yi mata yamala karama, alqa, kamar yadda Malam Samir ya karanta alqa, wato yamala karama at taqlil ake kira. Tana da sunaye uku: yamala karama, ko ka ce imalatu sugura, ko ka ce at taqlil, ko ka ce baina baina. Wannan mustalahat din guda uku malamai sun na kiran taklil da shi. Kamar yadda imalatul kubra take da sunaye guda uku, ana kiranta al-idja'u da dadun, idja'u, ko kuma imalatul kubra ko al-imala. Mafi yawanci in dai kaga kana karanta littattafai na alqira'at, kaga malamai sun ce al-imala, sun itlaqin kalmar imala, suna nufin imalatul kubra ne. Ina fata ana tare da ni. Tayyib. To idan mutum ya ɗau tawassutul badal, duk inda zawatul ya ta zo dole sai ya mata taklili, ya yi mata yamala karama. In kuma sai kalmar walau arakahum yana da fuska guda biyu, yana da yamala karama ko fata kamar Hafsu. Sai zawatul ra na Alqur'ani, wannan dukansu a duk fuskan dama da mutum ya ɗauka in dai zawatul ra ne, wato kalmomin da suka cike da ra'un kamar nasara, nasara, dole sai ya yi yamala karama, ko ya ɗau ƙasarul badal ne, ko tawassul badal, ko tulul badal. Ina fata wadi. To idan ka ɗau a ƙasarul badal, shi kuma duk inda zawatul ya ya zo a cikin Alƙur'ani fatha za ka yi. Sai surori guda 11 ƙarshensu, su ma banda ayoyin da suka cike da tanwini fatataini kamar amta, ko kuma wanda suka cike da ha'un, kana da fuska biyu kamar cikin suratul wato ash-shams, an gane ko? Tayyib. A sauran zawatul ya kamar Hafsu zaka karanta. Kaga in ka ɗau ƙasarul badal kana da yamala karama a zawatul ra'i ne kawai. Sai zawatul ya, kalmomin da suka cike da ya'un, kana da yamala karama amma a surorin nan guda 11 tare da suratul shams da aka yi saɓani. In ka ɗau tulul badal, shi kuma duka zawatul ya na Alƙur'ani kana da fuska guda biyu, amma ƙarshen surorin nan guda 11 kana da wato fuska guda nawa? Guda ɗaya. Saboda haka in ka ɗau ƙasurul badal ko tawassutul badal ko tulul badal, sun yi ittifaqi a zawatura, duk inda zawatura ta zo sai ka yi yamala ƙarama. Haka surorin nan guda 11 da suratul shams da ake saɓani a kai, dole sai ka yi yamala a ƙarshen su, ayoyin ƙarshen su, matukan ba tanwini ba ne suka cike, an gane ko? Idan ka ɗau a tawassutul badal, yamaloli na Alƙur'ani a tsakiyar surori dole ne. Idan ka ɗau ƙasurul badal ba za ka yi yamala ba, Imalatu sugura ba a sauran wato zawatul ya na Alqur'ani. In ka ɗau tulul badal, kana da fuska guda biyu, ko kai yamala ƙarama ko kai fata. Surorin nan guda 11 su ne wanda suke fara da Suratu Taha, suke tuƙewa da Suratul Alaq. Su ne Imamu Shatibi ya isharan su: wa mimma amalahu awakhir ayi ma bi Taha wa ayi najmi kay tata'addala wa fi shamsi wal a'la wa fi layl wad duha wa fi qara wa fi wan nazi'ati tamayyala wa mimma amalahu awakhir wa min tahtiha thumma al qiyamati thumma fil ma'arij min halu aflahta munhila. Waɗannan su ne surori guda 11 ɗin, wato Suratu Taha, sai Suratul Najmi, sai Suratul Al-Ma'arij, sannan sai Suratul Al-Haqa, sannan sai Suratul Qiyama, sannan sai Suratul Annazi'at, sai Suratul Abasa, sai Suratul A'la, sai Suratul Al-Layl, sai Suratul Ad-Duha, sai Suratul Ash-Shamsi Alaq. Banda surat wannan, banda Suratul Haqa ba ta ciki. Suratul Ma'arij ita ce. Idan muka hada za mu ga mun samu surori guda 11, wato Taha da Suratul Najmi da Ma'arij, sai Nazi'at, sai Abasa, sai A'la, daga nan sai Layl, sai Duha, sai Suratul Shams, daga nan sai Suratul Al'alaq, an gane, sai Suratul Abasa. Waɗannan su ne surori guda 11. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khalidina fiha wa'dallahi haqqa. Wannan haqqa din maddul al'iwad ne, ana jan sa harka biyu, an gane ko. Wa huwa azizul Hakim, khalaqa samawati bighairi amalin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Wa alqa, kamar yadda muka yi bayanin zawatul ya fil ardi, Warshi yana da naqlu ana. An naqlu shine a cirato wasali na hamza sai a baiwa wato harafin da ya rigaye ta, da sharaɗin wannan harafin ya kasance sahihi ne, sannan a ƙarshen kalma, sannan ya kasance ɗaurarre. Idan muka duba na al-ard, asalin kalmar al ne, sai ard daban. Al, kaga idan muka ɗau kalmar al, lamu a ƙarshe ta zo da ɗauri, sannan sahihi ya ce ba mu'talla ba, sannan a ƙarshen kalma. Shine Imamu Shatibi ya ce idan sakanat fa wa harrik alwarshin kulla sakinin nakhirin sahihin bi shakli alhamzi wa hadithu mushila. Rawasi an tamira bikum wa batha fiha min kulli dabba. Wannan maddan ana son mutum ya ja shi haraka shida, shine maddul lazim alkalmiyul almusaqqal. Ire-iren su wala dallin, shi ma ana so mutum ya ja shi haraka shida. Daga cikin kurakuran da mutane suke, in mutum na karatun Suratul Fatiha ma sai ya ce wala dallin, wala dallin. To saboda haka wannan kuskure ne, dole sai an ja shi haraka shida, wala dallin. Sannan lamun ɗin karan kanta ana son mutum ya ɗan ittika'i a kanta kaɗan. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni bal adh-dhalimuna fi dalalin mubin. Wannan fi dalalin mubin, wannan mun yi bayanin cewa ana kiran sa al-idgham a kamil amma bi gunna. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓe gare shi. Abin da muke kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.